Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddara ta, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Daura kanta tai akan gwiwar malam tana kuka. Ki gode wa Allah da ya baki damar samun ummarku domin ita ɗin macen rufin asiri ce. Don haka ban amince miki ki rabu da ita ba. Kina rabuwa da ita kin rasa uwa ta gari. Insha Allah malam ba zan rabu da ita ba. Murmushi yayi umma da take jin shi ita ma murmushi tayi domin har ga Allah Anum tausayi take bata. Kuma ko da ta yi magana haushin ta maman Aminu take ji. Tare da Anum malam ya ci abinci sosai sannan ta kawo mishi ruwa ya wanke hannun shi. Tun daga ranar malam da Anum suke cin abincin da dare, a hankali kwanaki suke tafiya cikin wannan yanayin Anum ta fara wasu abubuwan tashin hankali domin Umma ta yi tafiya zuwa Dewo, amma ranar za ta dawo ita kuma Baba Hama tana gidan mutaka matar shi ta haihu, amai da yawan zub da yawu sai barci da kasala. Tun maman Aminu bata damu ba har ta fara damuwa. Ritsa ta yi ta tambaye ta ta gaya mata abin da ya faru. Suna cikin wannan yanayin suka ji sallamar Umma. Da sauri Anum ta fita ta buɗe mata ɗaki tare da mata barka da zuwa. San bata ɗauko wani abu yana damun Anum ba, don haka ta yi mata dariya ta ce mata, "Auta na dawo, idan zan koma da ke zan koma." Barka da dawowa maman Sadiq, dan ba na aron autar ki mu je nan gurin yar garinmu. To maman Aminu sai kun dawo. Suna fita zauren gidan maman Aminu ta kifa mata mari cikin fada ta ce mata, "Uban waye yayi miki ciki?" Karf a kunnen Maude, buɗe windon yayi yana kallon su da suka yi tsilli tsilli jikin Anum yana rawa. Dan Allah ka rufa mata asiri, dan Allah kar ka bari wani ya sani. Komawa cikin gidan maman Aminu ta, idan na rufa miki asiri kaina na rufawa, idan na tona miki asiri wa kaina na tona mawa. Amma maganar gaskiya ki yi haƙuri kar ki fita cikin. Ƙarshen maganar maman Aminu ta ji tana fitowa ta yayi mai hannun yarta sai can bayan kasuwar Muda Lawan akwai wani inyamuri zuba mishi kuɗi ta yi tare da cewa, "Oga maza ka cire min cikin da yake jikin mahaifarta." Dariya yayi sannan ya ce mata, "Madan kar ka damu za mu cire, aikin mu ne." Dan haka ya miƙe tare da nuna wa Anum ta bayan shi. Ko da suka je wani ɗakin ɗan iska nuna waye ba zai cire ba sai ta bashi kanta. Wani ƙazamin kallo ta yi mishi sannan ta juya za ta fita, ya dawo da ita yana dariya. "Kar ka damu za a cire." Tsaki ta yi mishi tare da cewa, "Wallahi ka kuskura ka yi min wani abu sai na sa ka an rushe wannan asibitin. Ka san waye ya yi min cikin nan kuwa? To wallahi sai ya sa an rufe asibitin nan kuma a kore ka abuci baki ɗaya." Tsoron Allah da abin da ta faɗa ya sa shi natsuwa, ya mata allura tare da tsayawa na wani lokaci. Sannan ya tura mata abin wanke cikin, tas ya kwashe cikin wata gudar da ke jikinta, sannan ya kira nan suka fitar da ita daga cikin ɗakin. Kai ta wani ɗaki aka yi sai da ta yi barci awa ɗaya sannan ta farka. Murmushi maman Amina ta sannan ta ce mata, "Gaskiya ya kamata yanzu ki nemi miji kafin lokaci ya ƙure mana. Idan ya kama ma mu yi na farin jini ne sai mu yi." Shiru Anan ta yi kafin suna bar asibitin zuwa gida. Ko da suka dawo Umma bata sani ba sai bayan da Anum ta shiga wanka ciwon ciki ya turnuƙe ta ga jikin da take zubdawa kamar za ta mutu. Hankalin maman Aminu ya tashi cikin kuka take gaya wa Umma. Ita kuma ta kira Anti Binta ta gaya mata ta zo don Allah, kamar ca za ta haka ta zo ta duba Anum a take ta fita. Haɗuwa suka yi da Rulwa da ta miƙa mishi kuɗi ya ƙaro mata allurai da wasu abubuwan. Don wanda ta zo da shi bai isa ba, aka ta yi ta fama har Lurwa ne ya zo aka saka mata ruwa da allurai. Ƙasan ta kuwa saka mata wani ƙaton ƙwayar magani ta yi. Bayan kamar minti 15 kacal jinin ya tsaya tak, sai magungunan da ta rubuta mata sannan ta koma ɗakin Umma tana sauke ajiyar zuciya. Umma wallahi ba ta jin magana, zuwa ta aka cire cikin da ƙarfin tsiya, kaddara ce babu wanda ya fi ƙarfin faɗa, ki mata addu'a kina da baya. Daga haka ta yi shiru, ƙarshe dai ta ji haushi za ta fita. Umma ta yi mata kashe don kar ta ji maganar a kunnen Aminatu da Rabi. Gyaɗa kai ta yi duk da ta san yaranta, amma yana da kyau ta kuma jajircewa. Ko malam Umma bata bar shi ya sani ba, sai dai da ya zo cin abinci aka ce mishi bata da lafiya har ƙarin ruwa aka mata. Ya shiga ɗakin ya bata abincin a baki, tana ci tana kuka tare da tambayar kanta me ya Umma da malam suka mata da ba za ta musu adalci ba. Haka ya gama bata sannan ya fita. Wannan abin da ya faru ya ɗan kunyata maman Aminu, ta ɗan nutsu sosai, ta daina yi wa Umma wasu abubuwan. Idan kaga irin hidimar da Maude yake zaka rantse da Allah shi yayi abin da kanshi yake kawo abu har cikin gidan ya mika wa Umma, sai dai ta yi murmushin jin daɗi domin kuwa a wannan jinyar da ta yi kowa ya san yadda yake ƙaunarta. Ita ma ba ta da abokin hira da ya wuce shi, domin idan ya shigo gidan takan saka babban hijabi ta fito su yi ta hira, duk da ran Umma bai so ba.
Amma ba ta da zaɓin da ya wuce hakan har Anam ta samu lafiya. Ta sannan malam ya kuma gabatar mata da shi a matsayin wanda zai aura mata. An yi haka washe gari sai ka Alhaji Mudi wantan dada yana zuwa ya samu malam bayan gida, nan yayi sallama da Anam ta tura akan cewa ba za ta zo ba. Maude da kanshi ya shiga tare da fito da ita. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, ni na samu mutumin da ya dace da rayuwata, don haka ka je da kazamar rayuwarka, ni ba na buƙatar ka. Dariya ya sannan ya ce mata, ba za ki taɓa rabuwa da ni ba, saboda na san kaina duk ƙananan 'yan matan da nake nema ke ce macen da ban yi tarayya da ita da ƙariya ba, saboda samun ki da na yi cikakkiyar mace, kuma ni mutum ne mai baiwa haihuwa, na san kina ɗauke da ciki na. Kallon juna suka yi da Maude, dam gaban ta ya faɗi, bakinta yana rawa ta ce mishi, babu cikin ka da na yi, kuma ai fyaɗe kai mun tunda ba ni ce na baka kaina da kaina ba. Wallahi Maude, Anam karki da na san da ciki na a tare da ke, ba wani abu ba ne sai mu zub da shi a matsayin wanda ya zo mana ba zata, idan ya so mu kuma gina rayuwar mu. A'a wallahi ba na son ka, kuma cikin ka na zub da shi. Zaro idanu yayi cikin natsuwa sannan ya ce, tabbas ki aure ni ko kuma kotu ta raba ni da ke. Maude kan shiru yayi, ya so ya wanke Anam da ta ce babu cikin, amma cewa da ta yi ta zubta sai ya sare mishi gwiwar shi. Amma malam katon banza, ta ce ba ta son ka dole ne in ji Maude. Kai kana jin haushi na ne don ta hana ka kwasar kayan daɗi, ni kuma a banza na kwashe shi, na ci na kuma ci na kuma harba mata kunamar cikin jikinta yadda zan kafa shaida. Don haka ka ba haƙƙinka ka yi min shiru. Kukan da Anam take yi ne tare da juyawa gidan da sauri ta fada cikin Umma tana gaya mata abin da ya faru. Wata maman Amina ta yi ganin shi alhajin birni da shi nan ta shigo da shi zauren gidan tare da tattaunawa kamar yadda take tsammanin Alhaji Mudi ya buɗe mata aljihun shi. Bayan sun gama magana ya bata kuɗi masu yawan gaske. Bayan tafiyar shi ta shigo gidan suka fara magana da Umma, ta ce mata, me yasa kika saurare shi? Ai ta ce bata san shi an taɓa so dole ne. To ai ya ce tunda ta zubda mashi ciki shi sai ya kai ubanta kotu, don haka babu abin da ya dame ni, ku haɗu a kotu. Haka Anam ta wuni tana kuka. Kafin zuwa yamma malam ya dawo. Maman Amina ta gaya mishi abin da ya faru. Kallon Anam ya tare da tambayar ta, dama kin haɗa jini da shi ne? Dan tambayar da zai mata ya yi mishi nauyi. Wallahi malam fyaɗe ya yi min. Kifa mata mari ya sai da ta kusan shiɗewa, sannan ya kuma tambayar ta. Malam ta bashi amsa a tsorace. Ɗauke kan shi tare da cewa shikenan ai ya same ni a gurin aiki na, saboda ke ake tozarta ni. Khadija, Allah ya shirya minki, Ubangiji Allah ya kyautata rayuwarki. Dan Allah malam ka rufa min asiri, ba na son shi wallahi. Maude nake buge mata baki maman Amina ta tare da zabga mata harara. Jinjina kai yayi sannan ya ce mata, dama Maude nake miki fatar ki koma hannun shi, amma tun da kin ɗebo kayan da ya fi ƙarfin ki shikenan. Allah ya ba da zaman lafiya, domin ba zan rasa mutunci na saboda ke ba. Anan Allah ya yi miki albarka, iya abin da zan ce kenan da fuskar da fusatar da nake ciki. Allah ya shirya rayuwarki. Ai kuwa Anam ta yi ta kuka tana cewa, malam kana bani dama a rayuwata, me yasa ba za ka bani wannan damar ba? Don Allah ka rufa min asiri, kar ka bani abin da bana so. Duk da tausayinta da yake ji bai hana shi yanke hukuncin da ya ga dacewar shi ba. Duk da Umma ta yi ƙoƙarin ganin malam bai yanke hukuncin aura mata wancan mutumin banzan ba, amma ya kekashe ƙasa ya kuma kafe. Cikin kwanaki kalilan Alhaji ya shiga musu barin naira. Haka bai damu Anam ba, domin duk hanyar da za ta bi domin kin amincewa da auren abu ya ci tara. Ƙarshe sai da ta kai ta kawo ta kira Maude ya shiga maganar. Abin da ya ce mata ya sa ta fashewa da kuka. Anam, ba da abin da zan iya, domin mutumin nan ya shirya tozarta mahaifinki. Me yasa kika ce mishi kin zubda cikin da baki yi magana ba? Dole na tsaya miki. Amma me ya faru? Ko jiya sai da ya zo da wani lauya akan a gabana kina faɗa mishi kin yi cikin. Abin da na sani Allah yana tare da masu haƙuri. Rikici ta saka masa ita ba za ta auri Mudi ba. Idan ya zo ta yi mishi rashin mutunci da rashin kunya, haka bai hana shi kuma dawowa ba. Ƙarshe haka mutumin nan ya ci mutuncin malam. Babu shiri a ranar Juma'a aka ɗaura auren Alhaji Mudi da Anam. Haka Umma ta yi ta gyara ta tare da kulawa domin an saka tarewan sabon wata. Duk wanda ya kalli Anam sai ya tausaya mata domin ta fita hayyacinta, burinta ta kashe auren. Tunda maman Aminu ta fahimci haka, wani tudu wani gangare aka wani Anam tana son aurenta kamar ta yi hauka. A wannan tsakanin mijin ya yi ta koɗa musu kuɗi yana fita da ita, duk tafiyar da zai yi da ita yake tafiya. Kafin ta tare ta zama side ɗin Alhaji, kuma komai dare ta ce mishi ga abin da take so zai kawo mata. Hajiya Hafsa kanwarkin nan wata rana ba za ta ci gaba da biye muku ba. Kin rufe mata baki bayan kin san cewa ta fi ki gaskiya. Sannan maganar gaskiya, idan kika ci gaba da haka wata rana za ta bijire muku, wanda ku kanku ba za ku taɓa jin daɗin ta ba. Ku daina tankwara ta, dole ta yi abu. Jikinta ne Yayi sanyi, amma ta ƙudura a ranta sai ta hana ta sakat yadda babu wanda zai fahimci me a ƙasa, domin ba za ta iya maida mata gwal ɗinta ba. Yadda yake kawowa malam uzuri ya sa shi tsayawa sosai suka fahimci juna. Alhaji, idan ba za ka zauna da ita ba, to kawai a san abin yi. Na gaji da ganin ta da aurenka tana yawo, in ji malam. To babu damuwa, wata satin sai ta tare ba, ai ba wani abu ba ne. Ya faɗi haka, amma a ƙasar ran shi bai so hakan ba. Don haka ya koma gida ya shiga gyaran sashen da Anam za ta zauna. Umma ta ci gaba da gyara ta, duk da sai ta yi zuciya amma ta ci gaba. Dan gani take kamar ita ce tafi dacewa da amsa sunan mahaifiyar Anam, amma sakamakon maman Aminu ce ta haife ta bai hana ta ƙaunar Anam ɗin ba. Sama da yaranta ma, ita kanta ta san tana son yarinyar da rayuwarta ya inganta, amma ba ta jin uwarta nan za ta bar ta ta zama abin da za ta yi kyau gobanta. Maude ta kira sunan shi a hankali tana kallon yadda yake aikin shi. Ka yi haƙuri, bai tanka mata ba. Asali ma abin da yake gaban shi yake yi. Irin wannan kuma matsalar ki ce, don Allah Khadija, ke matar aure ce kuma matar wani, me zai hana ki daina man magana saboda kar mu saba wa Ubangiji? Amma son kai mutumin kirki ne, baka taɓa man maganar asha ba. Maude, ba na barci idan dare yayi. Sai dai ba na jin daɗin rayuwata. Mutumin nan ina matuƙar tsanar shi, amma ka san me, haka kawai sai na ji ina son zama da shi, amma a raina ba na son shi. Anam, kina wasa da ibada, shi yasa kowane kare da doki yake iya cutar da ke. Shawarar da zan baki, ki hana idanuwan ki barci, kina kiyamun laili. Yana taimakawa gurin maida masu sharri sharrin su. Kina yawan karatun Alkur'ani, magani ne na kowane irin larura. Anam, rayuwar duniya idan babu addini ba zai yiwu ba. Ki riƙe Allah, duk inda kika shiga Allah yana tare da ke. Ka san me, idan wancan tsohon banzan yayi miki iskanci, ki ɗauki, wallahi sai na gyara mishi gurin zama. Murmushi ta tare da ɗauke kanta tana dariya. Murmushi isa na ya ce bata koma kafin a ce ina magana da matar aure. A hankali ta juya, duk sai take jin babu daɗi. Ta cutar da shi da yawa kuma yana ƙoƙarin saka ta farin ciki. Juyowa ta yi tana kallon har ya rufe windo. A hankali ta juya tare da shigewa cikin gidan. Maganar ta ne yake yawo a kunnen shi. Ila, yarinyar nan tana cikin damuwar ta. Ai ba kanwar gyata mata bace da zan hana kaina sakat akan ta, ba damuwa ba, tashin duniya take ciki. Rike baki yana kallon Ila da ya matsa fuskar shi, alamar yana cike da Maude, kuma kiris yake jira Mauden ya tanzura shi ya kwashe wa Anan albarka daidai gwargwado. Ila, maganar gaskiya nake gaya maka fa. Lalle kuwa Maude, kana nufin duk iskancin da aka yi da taimaka, wai ni kam yarinyar nan ta fi sauran mata ne? Me take da shi da ka kamu da ita? Gaskiya kar ka dame ni akan ta, Allah ya sa ta mutu kowa ya huta. Amma da ka saurare ni ka ji abin da zan ce maka, kawai ka hau faɗa kamar wanda na gaya maka wani abu na daban. Eh, kai ai abu na daban ka gaya min. Me aka yi da halin yarinyar ta bata da kamun kai? Ka fi kowa sanin halin gidanku, wallahi faduwar daraja ce ka nemi wannan yarinyar da ba ta mai da kanta mutum mai kima ba. A duk lokacin da ka girmama kanka, Allah sai ya kawo maka masu girmama ka. Yallaɓai, gidanku manyan malamai ne, manyan mutane ne da suka san ma'anar daraja. Ta ya za ka ɗauko masa kara da kiyashi ɗaukar maras sani? Yallaɓai, ka rabu da yarinyar nan, kar ka manta Nana Aisha mahaifinta shine sarki a Maraɗi, ko mahaifiyarta kanwar mahaifiyarka ce. Me yasa ba za ka gane mungun irin da za ka kai muku cikin zuri'ar ku ba? Shiru ya sannan ya ɗauki ruwa ya sha. Tare fita yayi daga shagon ya nufi gidan shi, ya samu gidan cike da matar gidan da suke haya ana gulmar da aka saba. Suna jin sallamar shi suka shiga miƙewa, kowace bata gama gulmar ta ba. Za ta fita amma babu karya, sun ji haushin dawowar shi. Yana shiga samu Hajji tana kallon wani Hausa fim. Tashi ta tare da cewa barka da dawowa, ka yi haƙuri sun zo kallo ne. Kar ki damu, ya gaya mata tare da neman guri ya zauna. A damu yake amma baya jin damuwar shi ta kai wanda Anum take ciki. Tabbas yana jajantawa halin da Anum take ciki. Ji yake kamar ya cire ta a cikin matsalar ya warga kanshi. Ya san Allah zai fidda shi da ita insha Allah. Ita kuma fa, yadda ya lura da maman Aminu ba ta da cikakken hankali, ya san bai zama dole ta saka ta a cikin addu'o'inta ba. Ya san dai in akwai addu'ar da za ta mata bai wuce neman kuɗi ba. Kai, matar nan bai taɓa ganin mutum mai shegen masifar son abin duniya irin maman Aminu ba. Tsakani da Allah idanuwanta ya fi raja akan kuɗi, idanuwanta idanun naira, har tausayinta yake ji. Irin su ne ake saka masa abu a cikin kuɗi. Murmushi yayi tare da shafa kanshi yadda take son kuɗin nan.
Ka tula mata miliyan 10 nata na kanta, zunzurutun tashin hankalin da za ta shiga sai ta kwana bata rintsa ba. Dariya ya sake yana girgiza kanshi, yana jin a shi tabbas dole ya taimaka wa Anum, domin wani tunani ne ya zo mishi ya ce, to ita da za ta yi aurenta ina ruwana? Haka ita magana shi ɗaya, yana kuma ganin rashin dacewar saka mata baki akan rayuwar da za ta yi a gidan mijinta. Rana ba ta ƙarya. Ranar Juma'a da dare aka kai Anum gidan mijinta wanda yake Wantin Dada a can Baraya Kwatas. Babu laifi inda aka saka ta flat ne mai kyau, inda Safiya suka jera mata komi nata. A daren kuwa Alhaji Mudi ya gurji amarcin shi san ran shi, babu wani kataɓa sai tsabar jaraba. Bayan minti 10 zai sauka, kuma ba zai fasa matse ta ba har asuba. Idan yayi barci ya tashi zai taɓa ta. Ƙarfe 5 ta yi wanka, maran tana mata mungun ciwo har bayan ta so. Gari na wayewa aka shiga kawo mata abin karyawa. Kafin ƙarfe 10 gidan ya cika da baki, yan uwanta da matan yayinta. Ta yi kyau cikin Buba na lace, an mata ɗauri mai kyau. Yaran Alhaji Mudi suka shigo, sun kai rai 10, kana ganin su kamar yaran ɗan wake, kuma kowane yaro kamar shi daban, gashi kamar wanda aka kwato su daga fari, ga su da katon ciki da katon kai, sai zara idanu suke. Lokacin da aka kawo abinci daga bakin kura, kamar za ta yi kuka ta ce masu, daga ina kuke? Kun shigo kuna kare mana kallo. Kallon abincin da suke ci har da namar kaza. Hafsat na ajiye plate ɗin suna saka sufa a guje. Anam ta koma saman kujera a tsorace. Na shiga uku. Shigowar ɗaya daga cikin matan Alhaji ya sa su ɗago kansu. Ku yi haƙuri, kai ku zo mu je. Sha'anin yaro bai saba ganin haka ba, shi yasa suke muku halin su. Ga ki da kyau, me yasa kika zaɓi ƙara rayuwarki a cikin gidan nan? Amma ba za ki gane ba sai nan gaba. Malama, dakata mana, ki fita ki ba mu guri, in ji Hafsat. Murmushi matar ta yi sannan ta kalli Anam kafin ta kori yaran waje. Kallon juna suka yi sannan wasu suka fara cewa kishi ne da rashin godiyar Ubangiji, amma kamar Alhaji ai ba zai wulaƙanta sa ba. Dan haka suka shiga zuga Anam ana gaya mata kar ta sake su raina ta, dan yanzu miji yana hannunta. Kallon su Anam ta yi tare da sunkuyar da kanta, tana jin wani abu ya tokare mata kirjinta. Bata kuma ɗago kanta ba sai da ta yi kusan minti 30 a haka, sannan ta ɗago kanta tana kallon matan makotansu suna shigowa. Haka suka gama gulmar su suka fita. Yayanta mata suka shiga mata ingiza mai kantu ruwa har yamma suka watse, dan daga unguwar zuwa bakin titin akwai tafiya. Bayan tafiyar ta shiga kimtsa cikin gida, tana gama ta nufi cikin ɗakin ta domin sun rage mata aiki, sun tafi da kayan da suka zo da shi. Sauran abincin sun bar mata a cikin kicin ɗinta. Wanka ta kuma tare da sheƙa kwalliya sannan ta fito falo. Sai lokacin ta sauke sallar da yake kanta, tana kan abin sallah ta tsinkaya muryar mace tana ihu. Leƙawa ta yi ta windo, da sauri ta maida labulen ta rufe. Kirjinta na dukan tara tara, zunzurutun tsoron yaran Alhaji Mudi. Sake ɗaga labulen ta yi ta ga sun zuba mata ido kamar wasu zambiya. Zunzurutun yunwa da suke ji, ɗage kanta ta yi daga Alhaji da kan shi ke zana matar nan da ta musu magana. Murmushi ta yi sannan ta isa bakin ƙofar ta, ta buɗe ƙofar. Jiyawa ya tare da sakin mata murmushi, ita ma murmushin ta yi masu, ta ja ƙofar ta ta rufe. Dan lokacin ƙarfe 6:50 ne, ana kiran sallah a ko'ina. Baby, ya isa haka, ka zo mu je ka yi alwala ka tafi masallaci, zan baka labari. Saka belt ɗin injin ɗin yayi tare da juyawa suna murmushi sannan suka bar gurin. Tun daga ranar Alhaji yake riga Anum abin karyawansu sufishiyan, haka abincin ranar su ma. Na dare kuwa fita suke su tafi saya a waje. Idan tafiya ta kama shi zai ɗauke ta su tafi tare. Idan za su dawo haka za ta yi siyayyan kayan abinci domin yana masifar jin daɗin mu'amala da ita. Wato bari ku ji yadda gidan Mudi yake. Babban gida ne mai ɗauke da mata uku da ƙananan yara kusan rai 12. Banda cikin da sauran mata biyu suke da shi. A ka'idar gidan, abinci sau ɗaya ake girkawa. Idan aka saka katuwar lamba 30 na tuwo, katuwar lamba 5 na miya, asalin tuwon za a yi talgen shi da tsakin garin tuwon, sai a ɗaura wancan talgen da garin tuwo. Miyar kuwa to ya dukka tana iya nata ƙoƙarin, duk da bata da ɗa a cikin gidan, amma wallahi duk wani wahala ita ce take mishi. Ya aure ta a bazawara ne lokacin mijinta ya rasu. Tana da manyan yara a wani gurin da taimakon su take iya ɗaukar ɗawainiyar gidan Alhaji, domin tana sana'o'in Hausawa. Kukar miya, garin kuɓewa, kayan miya, daddawa da kanta take yi, domin yawan gidansu ta sa take haɗa daddawan waken suya da shi ake miyar gida. Don haka idan za a yi miyar akan zuba yaji, daddawa da kuma ajinomoto, yadda miyar za ta yi zaƙin bala'i. Idan aka gama tuwon akwai wani kular da Yado ta siyo a gurin ta ne dillaliya, shi ake kwashe abincin dukkan a juya shi sai miyar, wanda zunzurutun rashin manja za ka ɗauka barin garin kuka aka yi a cikin miyar. Haka suke ci har suna kashe hannu.
Matan shi da yake aurowa daga ƙauyukan Bauchi a yanzu wanda suke gidan akwai Barira daga Kayar da, sai Mairo daga Nasaru, sai Karima daga can Maina Maji. A nan ya auro su, da yake 'yan ƙauye ne kuma yara ne suna bin Yaduko sosai. Kafin shigowar Anam akwai wata 'yar bununu mai suna Sakina, da yake ita tana da ciki shine aka sake ta tare da hankaɗa ta can garinsu da yake Gendi. Duk yaran da suke cikin gidan Mudi babu wanda suke su biyu, sai Hassan da Husaini, su ne uwarsu ɗaya domin amma kaf yaran uwayensu daban-daban, kuma suna shirin dosar 30 domin ita ma Barira ana kyautata zaton cikin ne da ita. Yaduko dai ita ce turmin tsakar gida sharaka. Wani banzan halin Alhaji shi ba zai ci abincin gidan shi ba sai dai ya siyo daga waje. Nama, tukunya, balangu ko tsire. Doya da kai ko kuma ta je Vanilla ya siyo abin da zai ci, yana da kayan abinci a cikin ɗakin shi. Idan kaga an girka shinkafa a gidan to sallah ce ko sadaka, da yake mutum ne mai mungun bin malamai. Haka zaka ga yaran shi suna buga sowa. Sannan yadda ya rena Yaduko zaka sha mamaki, dukar ta yake a gaban uban kowa. Da yawa matan da ya aura ba wai sun aure shi don kansu ba ne, a'a yana sake kuɗi idan yarinyar za ta mishi gardama ya saka malamin shi ya rufe wa iyayenta baki yadda zai aure ta ya kuma kawo ta ya ci ubanta. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.